Bismillahirrahmanirrahim. Abu naka, babi na 30. Cikin natsuwa ta ce, "A'a, ba ta da komai Inna, ta dai ce wai tana da matsalar al'ada." Na ce daga baya kenan hakan ya same ta ko? Tunda ita ai ba mai irin wannan larurar ba ce. Abu ta ce, "To ba sai a karɓo mata magani ba?" Saddiƙa ta fito cikin kwalliya sosai, sai sheƙi take yi. Ta yi kyau har ba a magana. Abu sai binta da kallo take yi. Ta kalli Abun ta yi murmushi ta ce, "Kar ki karɓo min magani don ba zan sha ba. Yayana yana kai ni asibiti." Ta wuce ta fita saboda jin isowar Mus'ab. Daga fitar nata ta dawo ta zauna. Mus'ab ya shigo ya nemi wuri ya zauna kan tabarma. Ya yi kwalliyar manyan kaya, babbar riga da 'yar ciki da wando na farin yadin voile. Ga hular shi ta zauna da ita. Ya yi matuƙar sakuwa. Tuni ƙamshin shi ya gauraye ko'ina, ya shiga yi wa innar shi bayanai, tana sauraro, har tana faɗin haka ne, abin da ba ya faruwa a tsakanin shi da ita. Hatta Abu da ke taya ta sauraron daɗi ne ya kama ta. Saddiƙa ta tsuguna a gefen Mus'ab riƙe da kofin ruwa da kuma magani a hannunta. Tana jin ya yi shiru ta yi maza ta ce mishi, "Ga shi ka sha." Ya sa hannu ya karɓa ya sha saboda ba zai yi musu da ita a gaban innar shi ba. Abu ta ce, "A'a, ni wane irin magani ne wannan kike ɗura mishi? Ba ki gaishe shi ba, ba ki ba shi abin da zai ci ba. Kin kawo ƙwayoyi kin ba shi. Haka jiya yana kiran ki kika kama ɗibar ƙwayoyi. Ba ka da lafiya ne Mus'abu?" Kafin ya amsa Saddiƙa ta ce mata, "Sai ana ciwo ake shan magani? Ke ma ba na ga safe da yamma kike sha ba?" Bai biye wa Saddiƙa ya mayar da maganar wasa ba sai ya ce mata, "Ba ni da lafiya Abu." Abu ta kalle shi ta ce, "Wane irin ciwo ne wannan da bai hana ka ƙiba ba, bai kuma hana fatar ka gogewa ta yi kyau ba? Ko kuwa dai irin shagwaɓarku ta 'ya'yan yau ku yi ta ɗirka wa kanku ƙwayoyi haka siddan?" Ya ce, "A'a, ciwo nake yi sosai." Abu ta riƙe baki cikin mamaki ta ce, "To hala ciwon ne ya mai da kai haka?" Ya yi murmushi ya ce, "Ba shi ba ne. Ina zaune lafiya ne a gidana, na yi sa'a Aisha ta karɓi larurata, ba ta tayar da hankalinta ba, balle nawa ya tashi. Ban da haka kuma na daina shan abubuwan da nake sha, shi ya sa kika ga na canza da yawa. Amma ina buƙatar ku ƙara yi mini addu'a." To a ƙara yi maka addu'a ba ka faɗi damuwar da ta same kan ba, don mu san irin wacce za mu ƙara a kan wacce dama muke yi. Bai ɓata lokaci ba ya mata cikakken bayani. "Ba za ka haihu ba Mus'abu?" Abu ta yi tambayar. Nan take kuma ta soma kuka, wani irin kuka mai tsanani tamkar wacce aka yi wa wani abu mai tsanani. Kanshi a sunkuye, ƙafafuwan shi a harɗe yanda dama yake zaune tun farko bai motsa ba. A haka yake jin kukan da Abu ke yi, yake kuma sauraron kalaman da innar shi ke furtawa. Abin da na gudar wa Saddiƙa kenan, ga shi kuma shi ne ya same ta. "A'a Gwaggo, a'a Gwaggo, kar ki shiga wannan maganar, don ni na warke." Abu ta daka mata tsawa ta ce, "Ke tafi can shashasha, wani warkewa za ki yi shi bai warke ba, ina ce shi yake sa miki, to ta ina za ki samu lafiya? Gaskiya ni ba na so, Abu, ba na so. Ke ba za ki sasanta magana ta zama mai sauƙi ba, za ki ƙara lalata ta. Ke matsa can wawiya, wannan maganar taku ai dama a lalace take. A ina kika taɓa ganin zama ya yi daidai tsakanin mai lafiya da mara lafiya? Sokuwa kawai. Wai ke ga mai son miji ko? Zai kuwa kai ki ya baro. Rashin haihuwa wasa ne? An ce miki in ke ce ba za ki haihun ba zai yarda ne, wata zai je ya kawo. In ba ki yi haƙuri ba ki kasa zama. Shi kam ai shi ya ja wa kanshi. Tun yaushe ne ake baƙin cikin wannan shaye-shaye da Mus'abu ke yi, tun bai isa komai ba." Ta bar maganar ta kama kuka sosai. Cikin natsuwa Gwaggo ta ce, "In kun gama hutun sai ka tafi ka bar ta a gida." Saddiƙa ta yi maza ta ce, "A'a Gwaggo, zan bi shi. Da ba yaji na yi ba, ba kuma ƙarar mijina na kawo muku ba. Baƙunta muka zo, yanda muka zo tare kuma haka za mu tafi tare. Ina son shi." Ta soma kuka. Mus'ab ya buɗe baki a hankali ya ce mata, "Inna, ni zan fita." Ta ce mishi to. Abu ta miƙe ta bi bayan shi suka tafi suka bar Saddiƙa tana ta faman kuka. A hankali cikin yanayin rarrashi ta ce mata, "Da kin yarda kin zauna a gida har kafin a ga yadda lamarin zai kasance." Ta ce, "A'a, zan bi shi, zan je in zauna da shi. Bai yi min komai ba, ban ga kuma abin da sauran surukaye suke wa matansu ba wanda shi bai yi min ba. Da ni ce nake cikin yanayin da na ga Kubura jiya da kin ce an ƙwace mishi ne. In muka tafi kuma ni ba zan ma sake." Gwaggo Habiba ta katse ta ta hanyar tambayar ta, "Kina cikin hankalinki kuwa Saddiƙa, ko wani abu ne ya same ki?" "Ki yi haƙuri Gwaggo, ba abin da ya same ni.
Ba na jin daɗi ne kawai na yadda ake tafiyar da al'amarin Yaya Mus'ab a gidan nan. Sai yaushe za a fara tausayin shi? Duk wani wanda zai yi baƙin cikin al'amarin ai taya shi yake yi ba fin shi ya yi ba. Ta soma ba ta labarin halin da Mus'ab ya shiga lokacin da likita ya ba shi labarin abin da yake ciki, da yadda aka yi ta shawo kan shi har ya samu natsuwar da yake tare da ita. Har ta gama Gwaggo ba ta sake ce mata komai ba, iyaka dai zuciyarta ta kai matuƙar da ba za ta iya kwatantawa ba. To sai kuma mu zo gaban ku Gwaggo shi da kanshi ne ya faɗi al'amarin shi, sai a tura shi a gaba da maganganu masu zafi. Abu tana yi ku kuna yi kenan babu mai tausayin shi. Gwaggo ta fita ta bar mata ɗakin ta nufi cikin kicin ta kama aikin abincinta. Ita ma Saddiƙa ta yi shiri ta fita ta bar gidan. Mus'ab yana zaune kan tabarma ɗakin Abu yana can gasasshiyar masara suna hirarsu. Lokacin da Saddiƙa ta yi sallama ta shiga gidan. Abu ta yi mata sannu da zuwa kamar ba yanzun nan suka rabu ba. Me za ki ci a kawo miki? Ta ce masara. Ta ce ai kuwa iyakarta kenan sai dai mijinki ya san miki. Kai ka san mata masarar ka raba biyu ka ba ta rabi. Mus'ab ya kalli Abu ya ce, to ke ki yi shiru mana ki bar ta ta yi maganar da bakinta. Saddiƙa ta yi shiru ba ta yi magana ba. Abu ta lura ba sa magana da juna da ita kaɗai suke yi. Ta yi dariya ta ce, au ni fushi da juna kuke yi ne? Mus'ab ya ce, take yi dai. Ni ina fushi ne? Saddiƙa ta yi maza ta ce, waye ma ya fi ka? Ba ga shi don ka yi fushi wai kana so ni ma ka bani haushi ba ka je ka aske ƙasumbarka. To na rantse kanka za ka ƙara wa haushi, don ba zan sake yin magana da kai ba sai ran da ta koma daidai yadda take kafin ka aske ta. Abu ta ƙyalƙyale da dariya ta ce, ai kuwa dai taka ta same ka. Kai kuwa mai yasa kai wannan aski tun da ka san ba a so? Ya yi tsaki ya ce, abin haushi ne da ita Abu. Daga zuwan mu garin nan har ta fara saɓa alƙawuran da ta yi min. Ya kwashe bayani tas ya yi mata. Abu ta ce, i to ba ta kyauta ba, amma kai ma fitina ne da kai. Don haka an yi daidai dukanku kun yi wa juna, shi kenan magana ta ƙare. Sai ku sasanta a shirya kawai a kori gaba. Ya kalli Saddiƙa ya ce, to kin ji Aisha, Abu ta ce mu shirya. Ta yi kamar ba ta ji shi ba. Kwanansu 3 da zuwa Misau kullum a gidan Gwaggo Habiba Saddiƙa take kwana. Tun da ta je gidan Abun ma sau ɗaya ba ta sake fita ba. Kowane lokaci tana manne da gwaggonta. In tana kicin suna tare, in ma ɗakin ne haka. Ko sallah za su yi ga sallayarta ga tata. Zuciyar Gwaggo ta yi matuƙar jin daɗi ganin yadda Saddiƙa take matuƙar son mijinta, take ɗaiɗai da shi a duk lokacin da ya shigo gidan. Sai dai abin da ya dame ta guda ɗaya ne maganar da Mus'ab da bakin shi ya gaya musu, cewar likita ya tabbatar mishi da cewar da wuya ƙwarai ya haihu. Ku yi haƙuri wallahi gajiya ce ba bacci nake ji ba gajiya ce kawai take ja min hamma kuma ba na son in tsaya in na ce duk hamma zan tsaya minti ɗaya ɗaya zan riƙa yi ina tsayawa amma da na tashi na wartsake zan ci gaba daidai insha Allahu. To haka za su zauna shi da Saddiƙa ba za su haihu ba. Tana yi wa kanta tambayar take yin maza ta kawar da ita ta hanyar mayar da al'amarin gaba ɗaya ga Ubangiji, don tsananin abin ya wuce duk wani kwatance. Ranar Asabar da yamma, bayan sallar la'asar, Mus'ab ya shigo falon innar shi suna tare da ita da Saddiƙa. Cikin nutsuwa ya ce mata, Inna sanda za mu zo garin nan Aisha ta yi min alƙawarin da muka zo ta ƙi cikawa. Cikin kulawa Gwaggo Habiba ta tambaye shi wanne irin alƙawari ne wannan? A hankali ya ce mata, na gaya mata in mun zo za mu sauka a can gidana ne, daga can ne za ta rinƙa zuwa duk inda za ta, amma in dare ya yi za ta koma can ta kwana. Ta ce to. Saddiƙa ta yi maza ta ce ba haka ba ne. Gwaggo Habiba ta yi maza ta kalle ta. Za ki ƙaryata mijinki ne a gabana? Ta yi maza ta yi shiru saboda ganin yadda Gwaggon ta ɗaure mata fuska. Ba na son iya shege. Ta juya wurin Mus'ab ta ce in ka tashi tafiya ka kira ta ku tafi, in kuma yanzu kake son tafiyar ma sai ku je. Hankalin shi a kwance ya ce na fi so mu tafi yanzu, saboda su Bilkisu sun yi min waya wai mazansu za su zo gaishe ni. Na ce to a same ni a gidana. Da sauri Gwaggo Habiba ta ce mishi ƙwarai kuwa su same ka a gidanka. Ke Saddiƙa, ɗebo mishi girkin da nake yi ki riƙe mishi. Ta yi maza ta ce to Gwaggo. Ta je ta dawo tana cewa to amma Gwaggo ai mun ce za mu Bauchi gobe da sassafe. Gwaggo Habiba ta ce i in hali ya yi na ki fito da sassafen sai ki fito. In kuma bai yi ba sai ki haƙura sanda mijinki ya samu zarafi sai ya sa a kai mu. Ta ce to. A mota suna tafiya Saddiƙa tana gaya mishi, kar ka ga ka haɗa ni da gwaggona ta tilasta ni bin ka, ka yi zaton ko in mun je wani abin arziki za mu ƙulla ba kula ka zan yi ba. Ya ce babu komai Aisha, in dai zan samu in taɓa jikinki ai magana ta ƙare. Washegari da safe Saddiƙa da kanta ta yi wa gwaggonta waya.
Gwaggo, ku yi haƙuri, ba zan samu fitowa daga gidan ba yau, su Anty Hamida za su zo wuni. Na ce ko ita ma Kubura za a yi wa mijinta magana don ta zo, tunda 'yan uwa za su haɗu. Gwaggo Habiba ta ce, to sai a gwada. Baƙunta mai daɗi su Saddiƙa suka yi da kuma tafiye-tafiye masu yawa, har wurin su Ishaq da sauran 'yan uwa da abokan arziki. Sati 4 suka yi kafin suka yi shiri suka koma gida da ɗimbin tsarabar da suka yi ta rarrabawa maƙwabta da abokan mu'amala na cikin gari. Bayan dawowar su Saddiƙa gida sun ci gaba da zamansu lafiya, a sannu da fahimtar juna da ke tsakaninsu. Mus'ab ya fita hanyar duk wata masha'a, ya mai da hankali kan istighfari, neman gafarar abin da aka aikata a baya da ƙoƙarin gyara na gaba. A yanzu matsalar shi babba ita ce rashin lafiyar shi. Zuciyar shi ta ƙi yarda ta ji daɗin zaman da zai yi da Saddiƙa, ita ba haihuwa shi babu, bayan kuma lalurar tashi ce shi ya jawo wa kanshi ita. In shi Gwaggo Habiba ta samu yaɗuwar zuciyarta ta wurin wasu 'ya'yan, to ita innar shi fa? Saddiƙa kaɗai ta bari a duniya. Wannan shi ne abin da ya fi komai damun shi. Auren nasu ya cika shekara 2, yau ma suna gaban likita, zuwa yanzu kuwa an yi wa Mus'ab canjin magani har sau biyu, saboda wasu larurorin nashi da aka sake ganowa. Sauraron shigowar likitan suke yi don jin sakamakon sabbin gwaje-gwajen da aka yi musu. Ta ɗaga ido ta kalle shi cikin sanyin jiki, a hankali ta buɗe baki ta ce mishi, gabana sai faɗuwa yake yi. Ya yi murmushi ya ce, a kan me Aisha? Kafin ta ba shi amsa Dr. Usman ya turo ƙofa ya zo ya zauna a kan kujerar shi. Gaba ɗaya suka mai da hankali wajen sauraron abin da zai gaya musu. Ina ganin mun ɗan samu ci gaba, tunda ita Hajiya ba a same ta da wata matsala ba, don haka za ta rinƙa shan magani ne kawai na hana haihuwa da ƙwayoyin cuta. To kai ma kuma mun gano inda asalin matsalarka take. Kamar yadda na riga na taɓa gaya maka ne, ita wannan cutar takan yi riƙar da take daskarewa har ta toshe ƙwayar hanyar shiga mahaifar mace. To abin da ya faru da kai kenan. Shi ya sa magungunan da muke ta amfani da su ba su yi aiki na a zo a gani ba. To yanzu babu wani abin yi kenan? Ya yi wa likita tambayar, yayin da Saddiƙa ta yi kasake tana sauraro. Eh, akwai abin yi, shi ne tiyata, a buɗe wurin a kankare ita jijiyar a cire ciwon daga cikinta, sai kuma ka ci gaba da shan magani zuwa wani lokaci da za mu ga abin da zai faru. Saddiƙa ta yi shiru, in ban da tunanin inda jijiyar take babu abin da take yi. Sun dawo gida Saddiƙa tana zaune tana kuka. Ni ban yarda da aiki ba, kai ma ka san yin shi hatsari ne, shi ya sa ma ka ƙi tambayar likitan hatsarin shi. Ai ba murɗarka ciwon yake yi ba, balle ko ka ce yana damunka. Mus'ab ya kalle ta ya ɗan yi murmushin ƙarfin hali. Hatsari Aisha, har ya wuce ni ina zaune ana cewa in abin ya gagara sai a san yadda za a yi, me ake nufi? Haka zan zauna duk sanda na je gida sai an yi min kalamai na barazana? Ta ɗan yi shiru kafin ta ce mishi, ba dai Gwaggo ce ta yi maka maganar ba? Abu ce, ita kuma ba ka iya nuna mata ka ji haushi balle ta sani. Ko ranar da aka yi hakan kuma a kaina fushinka ya ƙare. Ka ce wai na ji daɗin abin da ta faɗa ɗin, bayan ni ban taɓa tayar da maganar likita ba a gaban su kai ne. Ya yi shiru fuskar shi a ɗaure alamar ranshi ya sosu. Ita ma ta ja bakinta ta yi shiru. Dama ta ga abin zai yi nisa ta miƙe ta nufi wurinta, ta ci gaba da harkokinta. To masu sauraro.